Ko ta so, wallahi tana da haƙƙi akan faruwar wannan abin, domin da ta yi abin da ya dace, alal aƙalla ko kuɗin da aka nema ta bayar da ya tsira da ransa. Amma wani dattijon ya zo yana cewa ya yi aikin gwamnati na shekara, sa'an nan gwamnoni kowa ya dare, gwamnan Katsina tunaninsa daban, na Sokoto daban, na Zamfara daban. Kullum yanzu wannan ruwan da aka yi jiya, kar fa ka manta ya ƙare akan wasu mutane a cikin jeji. Ga watan 2, watan Safar, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Kuma na samu ɗan uwa malami Sheikh Muhammad Sani Albanin Suleja daga jihar Neja, shine ya kawo mana ziyara, kuma aka yi amfani da wannan dama domin gabatar mana da nasiha. Kuma insha Allahu malam da alkhairi, Allah kuma ya maida shi gida lafiya kamar yadda ya zo ya same mu lafiya. A kafin shiga cikin huɗuba, akwai abubuwa kamar haka. Na farko, akwai shugabanmu na anguwa, Alhaji Adamu Balbiya. Wasu daga cikinmu sun sani, yau kusan Juma'a ta uku kenan baya samun damar halartar sallan Juma'a saboda rauni da ya ji a kafansa na taka kaya, wanda ya zamanto dalilin kumburan kafan, wanda dai baya takawa. Muna amfani da na alkhairi, Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah madaukakin sarki ya tashi kafadunsa, Allah kuma ya sa kafara ne. Abu na biyu, akwai dan uwa Malam Magaji direba, shi ma wanda wasu daga cikin mu sun sani cewa wancan sati Allah ya yi ma babban ɗansa saurayi rasuwa, wanda shi ma kusan Juma'a war haka abun ya faru, wanda yake matashi ne, yana daga cikin 'yan agajinmu na wannan masallaci, matashi mai ƙoƙari. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Abu na gaba, huɗubar mu insha Allahu za ta yi magana akan safkud dam al-haram min al-mubiqati al-idam, zubar da jini wanda yake haramtacce. Wannan yana daga cikin zunubai waɗanda suke masu hallakarwa, waɗanda Allahu subhanahu wa ta'ala ya haramta. Kamar yadda malam ya faɗa daga ƙarshe faɗakarwansa, mafiya yawan mu, ko zan ce dukkan mu, mun ji na abin da ya faru na kashe ɗaya daga cikin sarakunanmu a wannan ƙasa, Alhaji Isa Bawa, Allah ya gafarta masa. Ko shakka babu, abu ne wanda yake na zubar da hawaye sosai ga duk mutumin da ya san wannan bawan Allah kuma ya ga irin yanayin da ya tsinci kanshi, to tabbas dole ne ya zubar da hawaye. Sarki ne wanda bai da bambanci da sarakunanmu na Gombe da Kano, sarki ne mai daraja ta ɗaya, wanda yake sarki ne wanda in kana samun tarihin Bawa Jan Gwarzo, sarki ne wanda yake ƙarƙashin wannan sarautan kuma shi yake riƙe da ita. Wanda wannan sarki an kama shi kusan sati 3 da kwanaki ana neman kuɗin fansa, wanda yake daga bisani dai wa'annan 'yan ta'adda suka kashe wannan mutumi. Mun gani ba kafin su kashe shi, sai da suka zo sun dake shi, sun ɗaure shi sarƙa a ƙafafuwansa, hannayensa, sun fasa masa ido, suka zo suna yi masa bidiyo. A irin wannan mutum mai daraja a cikin mutane, tabbas abu ne wanda yake na cin mutuncin al'umma da yake jagoranta baki ɗaya, kuma abu ne na takaici sosai a ce mutum mai daraja kowaye idan yana tina yana da mahaifi, idan ya tino yana da baba, idan babansa aka ma haka ya zai ji a ransa, idan jagoran ne abin da dai mai aukuwa ta riga da ta auku. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Allahu subhanahu wa ta'ala ya sa ya huta. Su kuma waɗannan 'yan ta'adda ba sun fi ƙarfinka ba ne, Allah ka kama su. Allah Maɗaukakin sarki, yadda suka ci mutuncin wannan bawa naka, Allah ka ci mutuncinsu. Ya Allah, yadda suka kashe wannan bawa naka, ya Allah, ba sun fi ƙarfinka ba ne, Allah ka kashe su.
Ya Allah, ka walakanta su yadda suka walakanta wannan bawa. Ko shakka babu, al'ummar musulmi a kowane lokaci su zamanto jini guda. A duk lokacin da wani abu ya samu ɗaya daga ciki, to musulmai su dinga jin a jikinsu cewa fa wannan abin ya shafe su, kar su dinga ganin cewa wannan abin yana nesa da su. Ko shakka babu, duk mutumin da yake bibiyar lamarin wannan ƙasa a wannan gaba, dole mutum hankalinsa ya tashi. Idan aka ce irin sarki irin wannan, idan ba ku manta ba, shekara 2 da ya shige akwai ɗaya daga cikin sarakuna, ina ganin sarkin Gashuwa ne ko Fatasko, shi ma zai tafi Kaduna wani lokacin, tsakanin Zaria fa da Kaduna, a wannan ariyar aka samu 'yan bindiga sun tare su. Dattijo ne sarki, sai da ya yi gudun awa 3 kafin ya kubuta da ransa, wanda shi ma la'alla da ya shiga hannunsu da irin abin da zai faru kenan. Wasu sun ga wani sarki da aka kama a yankin Taraban nan, da suka zo suka ɗaure shi suna bashi ya yi bayani, da ya zo yana cewa waɗannan mutanen sun gaji da mu, waɗannan 'yan ta'adda suka ce masa kai, sai ya ce astaghfirullah. A gabansu yake ce astaghfirullah, tsabaragin razani da firgici da yake ciki. Wato ana gaya maka girman abun idan kana sauraron waya da aka yi da 'yan uwan wannan mutumin, ‘ya'yansa na cikinsa, wajen ciniki, za ka gane cewa ƙasar ta shige duk inda kake tunani. Ka samu mutum ne mai daraja ya koma yana gaya wa wani ɓarawo yallaɓai. Mutum ne mai daraja ya koma yana cewa wani ɓarawo ranka ya daɗe. Dole ka ce masa ranka ya daɗe. Ana cinikin miliyan 100, aka dawo a'a miliyan 60, daga bisani dai akan miliyan 60 ɗin nan ne aka kashe wannan bawan Allah. Miliyan 60 da babura guda biyar. Wanda yake zaka ji abin akwai tashin hankali sosai. Kuma a ce a irin waɗannan kwanaki kusan kwana 25 ko da shida wajen ƙwato wannan mutumin, to dole kowane mutum daga cikinmu ya shiga taitayinsa. Kuma gwamnati ko ta ƙi ko ta so, wallahi tana da haƙƙi akan faruwar wannan abin. Domin da ta yi abin da ya dace, alal aƙalla ko kuɗin da aka nema ta bayar da ya tsira da ransa. Amma wani dattijon ya zo yana cewa ya yi aikin gwamnati na shekara, amma yau ya shiga hannun waɗansu mutane yana neman agajin mutane, amma an gagara agajinsa. Wanda fa yake masarauci kenan, me tsammanin ka in ire-iren ka ne? To ana cikin wani yanayin da babu abin da zai fitar da mu a cikin wannan yanayin face roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala. Su waɗannan mutanen galibinsu wannan yankin namun yana cikin matsaloli, amma ba matsalolinmu ne ya dame su ba. Inda za ka gane haka, a irin wannan yanayi da ake ciki na ci mana mutunci, amma za ka samu galibin gwamnonin da sarakuna kullum rikici ake yi. An rage wancan sarkin daraja, an sauke wancan sarkin, wancan bai yi mu ba a lokacin siyasa, ko irin abin da yake faruwa a Sokoto nan, wannan abin ana alakanta shi da siyasa. Saboda da ya zo sai da ya ga cewa waɗannan sarakunan ba su goyi bayansa ba, saboda haka wani mataki zai ɗauka. Ga sauran manyan mutane a ƙasar sun yi shiru. Ya kamata a ce mutane shugabanninmu na wannan yankin, da 'yan majalisunmu, da sanatocinmu, da gwamnoninmu, da ministocinmu su haɗa kai domin samar mana mafita a wannan yankin. Ɗaya daga cikin malamanmu ya ce in ya kai a yi conference ne na ƙasa akan abin da ya shafi tsaro, wallahi ya dace a yi. Saboda abin an zo yanzu dukkan abin da ake yi yanzu fa gaba game da tsaron nan, zaka samu cewa ba a samu daidaito ba tsakanin gwamnoni da gwamnatin tarayya. Ita abin da gwamnatin tarayya take kallon shine maslaha, su gwamnoni a wajen su ba shine maslaha ba. Kuma an gwamnatin tarayya in ka duba waɗanda suke sa baki kawai a harkan tsaron, ministoci da aka naɗa guda biyu, za ka samu yadda ka san ba ma ɗan yankin ba ne, ba kama gwanda ma shi ƙaramin kama fitin bakinsa wani lokacin. Har a ƙarƙashin ofishinsa ba Nuhu Ribadu, in ba abin da ya yi ba za ka samu kusan waɗannan babu abin da suke. To menene amfanin matsayin da aka ba su? Menene amfanin matsayin da aka ba su? Sa'an nan gwamnoni kowa ya dare, gwamnan Katsina tunaninsa daban, na Sokoto daban, na Zamfara daban. Kullum yanzu wannan ruwan da aka yi jiya, kar fa ka manta ya ƙare akan wasu mutane a cikin jeji. Ya ƙare akan wasu mutane a cikin jeji. Kuma mutanen nan yadda kake da jini haka suke da jini.
Yadda aka haife ka haka aka haife su, yadda kake da kima haka suke da kima. To amma ana siyasa, ana wasa da rayuwar al'umman musulmi a wannan yanki namu. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Dukkan wani abu idan ka riga da ka zamanto shugaba, to ka manta da shi kawai, ka koma abin da ya dame ka shine maslahan al'ummarka, maslahan al'ummarka, maslahan al'ummarka. Ya Allah ka kawo mana agaji, ya Allah ka tallafe mu, ya Allah ka kawo mana sauƙi a wannan yanki, a yanayin da muke rayuwa. Muna kira zuwa ga shugabanni da su ji tsoron Allah su duba wannan lamarin, domin wannan lamarin da ya faru yana iya haddasa fitinan da tafi abin da ake ciki. Domin ka lura za ka samu a cikin kwanakin nan biyu bidiyo da audio da suke fitowa, abin akwai tashin hankali. Akwai daman waɗanda suke da shiri daga ƙasa wajen cinna mana fitina a tsakaninmu. Yanzu sun samu dama. Na ji wata mace a shafin Jarumar Hausa tana magana, tana cewa Gobirawa ina zuciyar nasu da ake magana, ina kaza da ake magana, ina jaruntan nasu. Ai wannan mutumin wanda ya sa a kashe shi shine sarkin musulmi ne ya sa a kashe shi, saboda ya je abin nan, ya je mitin ne a fadansa, ya fita yana komawa, sarki musulmi ya sa aka bi aka je aka kashe shi. Kaga wannan wata fitina ce kawai. Kuma jiya kuna kallon abin da yake faruwa a wannan gari na Sabon Birni, yadda matasa suka fito zanga-zanga suna ta ƙone-ƙone cewa ba su yadda ba. Wannan ɗan majalisan a cikin wannan gari gidansa yake, gani aka ji aka ƙona gidansa. Mataimakin gwamnan shi ma ɗan wannan area ne, gaya ni idan aka ji aka farma gidajensu. Duk sai ka samu wata fitina ne kawai, abun ne a ƙasa ake so a haddasa, mu zo kuma mu shiga cikin yanayin da ya shige na baya. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi. Kira ga waɗannan 'yan ta'adda, kar ku manta kuna amsa sunan musulmai. Idan da kun ce ku ba musulmai ba ne, to da abin da ya fi dacewa shine a ce kowane musulmi ya ɗauki makami a yaƙe ku. Amma tun da kuka ce ku musulmi ne, kana sauraron su a audio da aka yi, a waya da suka yi da wannan ɗan sarkin, yana cewa ka san dai wallahi rantsuwan musulmi ko, ka san dai musulmi nake ko. Ɗan ta'adda yana faɗin wannan, kaga yana maka ikirarin cewa shi musulmi ne. To ku saurara ku ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Na farko kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yakhulu, musulmi kada ya ha'inci dan uwansa musulmi. Duk wani informa yanzu wannan da za a bi diddigi da kyau, sai ka je ka samu akwai waɗansu makusanta ko a cikin convoy ɗin ko a cikin gidan sarautan ko a cikin makusanta, wanda su kuma su ne suka ba da labarin cewa mai martaba yanzu ya fito. Aka je aka kama shi, saboda shi wani inda zai samu kuɗi ko ma me ya yadda yi, ko me ya yadda yi. To musulmi ba a yadda ya ha'inci dan uwansa musulmi ba. Sa'an nan wala yakdhibuhu, ba a yadda musulmi ya ma dan uwansa ƙarya ba. Irin yadda 'yan ta'adda suke yawo da hankalin mutane cewa suna son zaman lafiya, suna so a sulhunta, su ma cutansu aka yi. Sa'an nan kuna cewa cutanku aka yi, amma kuma kuna cutan al'umma. Wannan musulunci bai yadda da wannan ba. Wala yakhzuluhu, musulmi ba a yadda ya tabar da ɗan uwansa musulmi ba. Ɗan uwanka musulmi yana neman taimakonka, amma a lokacin ka ki taimaka masa. Saboda haka waɗanda suka ƙi fitar da kuɗi su taimaki wannan mutumi a ceci ransa tun farko sun ci amanansa. Haka su ma ƴan ta'adda da wannan musulmi ne ɗan uwansu yana hannunsu, suka gwammace cewa su kashe shi, wannan shi ne ya fi, sun taɓar da shi, sun hana shi samun gudunmawar da ya samu. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullul muslimi alal muslimi haramun, dukkan musulmi akan ɗan uwansa musulmi haramun, irduhu, mutuncinsa haramun ne. Ku gane ‘yan bindiga, wannan bidiyo da kuka ma wannan sarki shi kaɗai ya isa Allah maɗaukakin sarki ya ci mutuncinku a gabansa ranar gobe kiyama. Ba wai kashe shi ba, wannan bidiyon kawai da kuka yi na cin mutuncinsa, kar ku manta kuma kuna da iyaye, babu wanda zai so amma babansa haka. Sa'annan kuma wa maluhu, dukiyarsa, kaji ana cinikin mutum daga miliyan 160 aka somo, ana ta saukowa, ana ta saukowa har aka dawo miliyan 60, wanda a kansu ne babu rigi, da mashina guda biyar. Kuma ana gaya muku cewa dole ku ne za ku sayo mashinan nan ku kawo.
Wanda waɗannan mashinan ka san ba aikin gona za a je a yi da su ba. Wa damuhu, musulmi jininsa haramun ne akan ɗan uwansa musulmi. Saboda haka ku gane wannan, in dai kuna amsa sunan musulmai ne, to waɗannan abubuwan da duk kuka yi haramun ne, kuma kowanne ɗaya daga ciki yana iya halakar da mutum har abada, idan ya shiga cikin wuta ba zai fita ba. Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa attaqwa hahuna, tsoron Allah a nan yake, a zuciya yake. Zuciya in ta lalace babu abin da ba za a iya yi ba. Kuma wannan shine illan shaye-shaye, illan sakewa da gwamnati ta yi, abubuwa suna shigowa mutane. Duk mutumin da da zaran ka kalli maganganun waɗannan mutanen, ka san lallai suna shan waɗansu abubuwa da yake batar musu da hankali. Attaqwa hahuna, bi hasbi imri'in min ash-sharri ay yahqira akahu al-muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi ya walakanta dan uwansa musulmi, walakancin kawai da kuka ma mutane, a ce ku kashe wannan mutumin, bayan kun kashe shi kuma ku ce dole sai an kawo muku kuɗi, kuma dole sai da aka kawo muku kuɗin, bayan an kawo muku kuɗin kuka haɗi ba da gawansa kuka ce an binne shi. Wannan wani irin cin mutunci ne, wani irin cin mutunci ne. Allah ka walakanta waɗannan mutane, Allah ka walakanta waɗannan mutane. Amma sun tozartar da al'umman musulmi baki ɗaya. Duk mutumin da yake da imani a cikin ransa yana hango irin waɗannan abubuwan, zai ga abubuwan takaici. A ce yanzu mutum ne wanda ɗan ta'adda ne, shi ne ka san dai ba zai ma babanka likafani ba, ka san dai ba zai tsaya ya masa rami irin wanda kake yi ba, ka san dai ba zai tsaya ya masa sallah irin ta musulmai ba, babu abin da ya dame shi. Allah ka kawo mana agaji, Allah ka kawo mana agaji. Saboda haka wannan saƙo ne zuwa gare ku. Wallahi kowane laifi ɗaya cikin laifuffukan da kuka aikata yana iya halakar da ku, kuma duk abin da kuke nema a wajen Allah, Allah yana iya hana ku shi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini yana da dama ne kawai matuƙar bai zubar da jini wanda Allah madaukakin sarki ya haramta a zubar ba. Amma da zaran mutum ya zubar da jini, al'amarinsa ya lalace. Allah ka gafarta mana, Allah ka kawo mana agaji, Allah ka kawo mana sauƙi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، لقد أكرم الله تعالى المؤمنين وحرم الاعتداء عليهم بجميع أنواع الاعتداء في دينه ونفسه وعرضه وماله. فحرمة المسلم عظيمة ومكانته عند الله كبيرة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، لا يخونه ولا يكذبه ولا يخذله. كل المسلم على المسلم حرام عرضه وماله ودمه. التقوى هاهنا، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. وأكد هذه الحرمة وبين هذه المكانة في يوم ومكان عظيم وفي مجمع كبير من المسلمين. فعن أبي بكرة رضي الله عنه قال: خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر فقال: أتدرون أي يوم هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه، فقال: أليس بيوم النحر؟ قلنا: بلى. قال: فأي شهر هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه. قلنا: بلى. قال: فأي بلد هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس بالبلد الحرام؟ قلنا: بلى. قال: فإن دماءكم وأموال السيئات والخطايا سفك الدم المعصوم الحرام. وقد جاءت الأدلة الكثيرة من القرآن والسنة على حرمة ذلك وخطورته. قال الله تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. ثم قال تعالى في آخر الآية: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
بل توعد الله تعالى القاتل المؤتبل للمؤمنين بالوعيد الشديد. قال تعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا وأعد له عذابا عظيما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، وأن القتل من أسباب مضاعفة العذاب له يوم القيامة، وقرنه بالشرك بالله والزنا إلا أن يتوب. قال تعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. وهو من الموبقات العظام المهلكات الجسام التي يجب على المسلم البعد عنها والحذر منها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات، وذكر منها قتل النفس التي حرم القرآن العظيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وفي ولايتنا وفي بيوتنا وفي مساجدنا وفي مدارسنا وفي مجالسنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وخذ بأيديهم إلى ما تحب وترضى. اللهم عليك بالكافرين، اللهم عليك بالمنافقين، اللهم عليك بالظالمين، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا عزيز يا جبار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.